Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Maikana Usman. Ina ɗauke ne da wani sabon shiri mai taken Mu Leƙa Mu Gani da zan rinƙa gabatarwa lokaci-lokaci a kafafen sada zumunta domin mu ba da gudunmawarmu wajen inganta rayuwar al'umma. Shirin Mu Leƙa Mu Gani zai ilmantar kuma ya nishaɗantar, zai kuma iya zama matashiya. In ta kama, yana iya zama tsumagiyar kan hanya. Allah ya mana jagora. Neman ilimi wajibi ne kan kowa da kowa, mace ko namiji, ƙarami da babba. Babu wanda Allah ya ɗauke masa neman ilimi, domin ilimi mabuɗin alkhairi ne, kuma babu wani abin da zai yiwu face sai da ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki baya karɓar wata ibada face sai mai gabatar da ibadar nan ya san hukuncin Ubangiji a cikinta. Mai kallo, zan buƙaci ka ɗan ƙara sauti, sannan kuma ka ƙara haƙurin saurara ta, domin ba na shakkar ka sha ba da gudunmawa wajen ilmantar da al'umma, tun daga matakin gida har ya zuwa na al'umma baki ɗaya. Muhimmancin ilimi baya misaltuwa, shi yasa ake ta fafutukar ilmantar da al'umma, musamman manyan gobe, domin daga cikinsu ne za a zaƙulo shugabannin gobe. Saboda haka, wajibi ne kowannenmu ya ba da gudunmawarsa wajen tabbatar da al'umma ta kwankwaɗi tsantsagwaron ilimi na addini da kuma na boko, domin a ci gaba da gina al'ummar za mu yi alfahari da ita nan gaba. Mai kallo, na san ka yarda da haka. To in kuwa haka ne, wace gudunmawa ni ɗin nan na bayar ni kaina? Kai ma wacce ka bayar? Ke ma ba a barki a baya ba. Ina masu hannu da shuni da kuma masu madafan iko? Ina ƙungiyoyi da profesoshi da sauran masu ruwa da tsaki? Wace gudunmuwa muka bayar ko muke bayarwa ko kuma muke shirin mu bayar? Wannan sai ya tuna min da jami'ar Assalam Global University da ke Haɗeja. Ƙungiya ce fa ta kafa jami'ar. Shin ka san kowace ƙungiya ce? Ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Na yi bincike, na kuma gano cewa an kafa wannan katafariyar jami'a ce bisa tsari na addinin Islama, kuma tana tafiya da zamani. Abin da na ƙara ganowa shine ƙungiyar ta Izala ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau ta kafa jami'ar ne ba wai domin cin riba ba. Ƙungiyar ta Izala ta kafa wannan jami'a ne domin ba ɗimbin matasanmu damar samun ingantaccen ilimi da zai amfane su da ma al'umma baki ɗaya. Shin mai kallo, ka san cewa jami'ar ta Assalam Global University ta fi ba da ƙarfi wajen taimakawa 'yan talaka samu ilimi? Ba mamaki ma marayu su yi karatu kyauta. Duk da yake binciken nawa ya nuna cewa ba a fara karatu a jami'ar ba, amma Sheikh Abdullahi Bala Lau da sauran shugabannin Jibwis sun yi tsayuwar daka domin ganin wannan jami'a ta kafu. Kafuwar da ba za a taɓa mantawa da waɗanda suka assasa ta ba. Wannan kyakkyawan ƙuduri na Sheikh Abdullahi Bala Lau da jama'arsa wajen assasa jami'ar Assalam Global University ya sa masu kishi daga wurare da dama da kuma fannoni da dama suke zuwa domin ba da tasu gudunmawar. Binciken da na yi ya nuna mini cewa akwai ƙwararrun malamai daga kan masu digiri na ɗaya na biyu da daktoci har ma da profesoshi da suka ɗaura ɗamarar ba da gudunmawarsu kyauta. Tabbas sun ce kyauta za su bayar. To a nan ne fa nake tambayar kaina da kaina. Ni ma ɗin nan wace gudunmawa zan bayar a wannan fanni na ilimi? Ya mai kallo, mun daɗe muna kukan an bar mu a baya. Shin za mu miƙe ne ko za mu ci gaba da zaman dirshan ko kuma zama irin na 'yan marina? Mu yi tunani.